Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina so ku fara duba abin da ke saman screen ɗin nan na screenshot da na yi muku. Akwai wani bidiyo da na samu na yi kwanaki akan yadda mutane za su bi su kare kansu, kuma kan har yanzu abin da muke yi kenan. Ya ce ta SIM card ɗina an cire min 370K. Wata shari'a sai dai a lahira. Ku kalla da kyau ku gani, ku kalla. Wato mutanenmu, musamman Hausawa, muna da wasu ɗabi'a ta, me zan ce ne, sakaci da ko in kula. Wani muna yawan na yi bidiyo, ban san adadin su ba, da yawa na yi su. Wasu za su ke sa a profile na, za ku gani a Nazif Umar. In kuka je TikTok kai searching za ku gani, a Facebook, a Instagram da sauransu. Ina saka bidiyo akan yadda da shawarwari da kuma yadda zaka bi ka kare wato a privacy naka da kuma kuɗaɗenka da account naka da kuma mai da duk wani security da ya shafi security tips da muke abubuwa muke yi. To wasu mutanen mu ko sharing da za su yi suna ganin kamar hakan ya asara ne. To mukan yi ƙoƙari mu ankarar da mutane da nuna wa mutane ga abin da ya kamata su yi kafin abu ya faru da su. Wallahi ko bankin ka ne aka ɗauka maka, idan ya kai miliyan 300 nan da 70, sai dai su ce maka Allah kiyaye gaba, a kare maka account saboda gaba, ko a canza su PIN ɗinka da wani ATM card naka da sauransu, a canza security da waye, sai dai a ce Allah kiyaye, amma babu da ba wani abu da bankin ka za su yi maka. Saboda haka matakan da zaka ɗauka yanzu ne kafin abin ya faru da kai. Kuma mutanen mu su yi sharing bidiyon da saboda wasu mutanen mu da yawa akan harkokin da ya shafi tech ba su da ilimi akan shi. So dan abin da muka sani muke dan sharing ideas namu. To wani ya sharing yana ganin hakan asara ne a gare shi. Idan bai faru da kai ba, kai ka waye ko ka ji ka amfana. Wani in kai sharing, sanadiyan videos din da zai gani ko ya ga wannan bayani ko rubutu ko videos din, la'alla ta wannan abin shine zai sa ya kare kanshi, Ubangiji ya taimake shi, nan gaba ba zai sake afkuwa da shi ba. Da yawan mutanen wasu a kira kawai aka kira su a waya, sai a ce musu wane kai ne, wane wane daga banki ne, da Allah za mu taimake ka ne, a nan banki muke da sauransu, sai a musu daɗin baki. Shi kuma wasu mutanen mu da shegen son banza, dan muna da son banza, musamman mu da ke muna samun irin wannan labaran, musamman mata ƴan uwanmu, sai a kira ki, hayya hayya, wance wance, ke ne wane? Eh, ke ne wanto, da Allah an samu ni, mun samu da a database namu ne, anan muna aiki, za mu samu miki wani kuɗi ne, ko muna son mu tabbatar da ke cewa ne, eh, kaza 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 kaza. Shikenan sai a yaudare su, sai a turo OTP. Shikenan wasu da yawa sai a turo number, da Allah i sauri i sauri, faka faka, faɗa mana nambobin, sai ta faɗa. Shikenan duk kuɗin da yake ciki a yashi. Wallahi ko kin je banki ko ka je banki, ba wani abu da banki za su yi maka. So mukan yi videos da yawa, kullum ne series muke sake su akan ire-iren irin wayannan abubuwan da ya shafa haka. Ko kaga mutum ya zo maka cewa da Allah account ɗinsa ne na Facebook ko kuma account bank waye da sauransu ne, ya zai kaza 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 kaza, kuma ba zai iya zuwa ya kalli bidiyon ba ko ya gani, ko kuma sai kun haɗu da mutum sai ce ai muna ganin videos ɗinka, waye waye, ya kamar haka. So wani akwai abin takaici gaskiya, mutanen mu suna da careless, so ba sa son kuma su koya. So ana dan koyar da su dan abin da aka sani din, kuma ba za su iya su yi wannan ba. Wani wallahi ya ma sharing videos, yana ganin videos ɗinka ko yana ganin rubuce-rubucen ka, ko kalla, ko saboda ya san ka, ko kalla ba zai ba. Saboda haka kuna cutar wasu ne. So alhamdulillah, mukan yi abin da muka dan sani. An ce abin da ka sani ka isar. So iya abin da muka sani da muke isarwa. Ko banki abin da suke yawan faɗa kenan, ka daina sharing pin naka ko card number ɗinka, kuma menene, ka lallai ka kiyaye privacy naka, ka ringa yawan abubuwa da sauransu. Za ka sha mamakin mutanen mu da muke irin a muke mu'amala da mutane abin da ya shafi haka. Za ka sha mamaki password nan, password da za su sa na rantsi da Allah na security na password ko application nasu, za ka sha mamaki. Wani kawai shi sai dai sa wani abin da kawai simple, shi kawai gani yake a'a gashi kuɗi fa yanzu fa gaya muku gaskiya yana da wahala, shine maganar gaskiya, yana da wahalar samu. To yadda zaka fi ka tsare ba wanda zai ai kun ji jiya ma ko shekaran jiya ne, hukumar tsaron ta Najeriya gaba ɗaya, Christopher Musa ya yi bayani, ya ce kowa ya nemi yadda zai kare kanshi, ko dabarun da zai kare kanshi. So to a haka a yanar gizo ma, kuɗaɗen ka da kake zubawa a account ɗinka na Facebook, account ko ma meye ma dai, duk wani tsaro da ka sani, to ya kamata ka bawa kanka tsaro. Ba wanne zai zo samar maka ba. Banki ba za su samar maka da tsaro ba har sai kai ka samar wa kanka. A Facebook ba za su samar da tsaro ba, Instagram, TikTok, ko ma meye ma, ba wanda zai samar da tsaro. Kai ne na farko, kai ne zaka fara samar wa kanka tsaro. SIM card, daga an sace wayarka, ana kawo mana SIM card, za mu iya sace duk abin da yake cikin wayarka. Kowa ya sani wannan. So dan me yasa ba za ka ba wa kanka tsaro ba sai wani ya zo ya baka tsaro? Saboda haka mu kiyaye da Allah, mu dinga sharing abubuwan da muka ga yana da amfani. Kai scrolling sai ka ga wani bidiyo da zai amfana da mutane, kai sharing nashi. Me a ciki ne? Within seconds bidiyon ya tafi. Wasu za su sanadiyar ka za su ga bidiyo sun za su ma za su amfana. Saboda haka da Allah wannan bidiyon jan hankali ne ga ire-iren mutanen mu. Mutanen mu, nace mutanen na nufin Hausawa. Wallahi da yawa ba mu waye ba akan wannan harkar da ta shafi tech. Saboda haka Allah ya sa mu dace.
Wani ba zai zo kare ka ba, kai za ka yi ƙoƙarin yadda za ka bi ka koya. Yauwa, muna yi da Hausa, da Hausa muke, yaren da kake ji. Saboda haka ka tsaya ka kalli bidiyon, sai ka koya. Abin da baka gane ba, sai ka tambaya a cikin comment. So wannan shi zai ƙara fito da abin, mu ma mu ƙara yin bidiyo, mu ƙara bayyana mutane ga yadda ya kamata kuma yi a aikace da sauransu. Mu muna nan insha Allah ko da yaushe in ka tuntuɓe mu, ba wai sai abu ya faru ka ce mu ya za mu da Allah mu gyara maka ba. A'a, ka kalla ka koya. In baka iya ba, za mu ƙara yi don ka koya, za mu ƙara sauƙaƙa abin, kai ma ka koya. Saboda ba koyaushe ba ne kafin abu ya faru da kai, wasu abu ya faru da kai ka ce za ka zo ka nemi wanda zai ya gyara maka. A'a, ka kare afkuwar abin kafin. So Allah ya samu dace. Assalamu alaikum